Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu muke samun labari game da batun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da izinin nan da 24 hours a kamo Bello Turji. Ya batun yake? Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau ne muka ci karo da wani labari da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta game da yaɗa labarin cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da nan da 24 hours a je a kamo Bello Turji. Shin wannan labarin da ake yaɗawa yanzu yanzu meye gaskiyar magana a kai? Kamar yadda kuka sani masu sauraron mu, yanzu a arewacin Najeriya, musamman jihohi kamar irin Zamfara da Sokoto da Katsina da 'yan bindiga suka takura wa mutane, inda suke kama mutane, wasu su kashe, wasu kuma su buƙaci kuɗin fansa. Idan an ba su kuɗin fansar ma ba su ƙyale ba su kashe. Lamarin dai ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda babban malamin addinin nan na garin Sokoto, Sheikh Murtala Bello Asada, ya sako gwamnatin da Bello Turji a gaba, inda yake tai masu zazzafan martani akan masu ɗaure masu gindi, musamman a gwamnatin. Duk masu ɗaure Bello Turji gindi, inda ya sako su a gaba yake tai masu zazzafan martani. Inda ko shakka babu akwai masu ɗaure Bello Turji gindi a cikin gwamnatin, domin kuwa Bello Turji yana waya kuma yana yaɗa bidiyoyinsa a kafafen sada zumunta, wanda iya kafar ta isa a gano inda Bello Turjin yake a kamo shi, inda a ce gwamnatin ta so a kama shi. Inda yanzu za ku ji wata shira daga wani babban jami'i da yake maganar tabbas gwamnatin Najeriya ba ta so ta kama Bello Turji ba, dan da jihar Nijar ce tuni sun kama shi, inda sun gargaɗe shi dama in dai ya isa ya zo a jihar ta Nijar ya yi masu wannan hakan, ko ya yaɗa bidiyoyinsa ko ya yi waya ya ga in ba su kama shi ba. Ga kuma rahoton jawabin, ku ɗan saurara.
Ai chain na soja yanzu, Umar, tun da aka sa sojoji cikin daƙile wannan abu, ba zai mutu ba. Ni da ni ne shugaba a Bola Ahmed Tinubu, zan ce soja su koma bariki. Yan sanda, shugaban yan sanda, ɗan sanda nawa kake buƙata a ƙasar nan don su hana wannan tashin hankali da ya fuskanto ƙasar nan? Ya faɗi, a bashi dama ya yi recruiting nasu. A bashi marching order irin wadda aka ba waɗannan service chief, ko kuma wadda ni ba da shawara a ba su, a bashi, a ce an bashi awa 72 sai ya kawo mutanen nan. Ba inda babu ɗan sanda a ƙasar nan, babu inda babu ɗan sanda ciki a ƙasar nan, babu abin da ba su sani ba, babu rahoton da ba su rubutawa su aika a aje shi akan tebur. Haka suke ta yi, domin su fa in wannan abu ya ƙare, to hannun jarinsu kuma fa ya faɗi, domin kullum sai sun rubuta demand, su rubuta ma shugaban karamar hukuma, su rubuta ma gwamna, kuma su rubuta ma shugaban kasa. Ka duba a budget namu na duk shekarun da suka hito, yau 12, mu shekara 12 muna cikin wannan hitina. Wacce shekara ce kasafin kuɗi na tsaro bai zarce kowane ba? To amma kuma abun nan raguwa yayi ko karuwa yake ta yi? To kaga abin da aka shirya na kasafin kuɗi a ba su. Sannan barayin nan har sun kai yau suna magana da manyan jami'an kwamandodin ƙasar nan. Wannan ya faru a Sokoto, ya faru inda ɗan bindiga zai ɗaukar waya ya kira wani babban jami'in soja, yana buƙatar kaza, yana buƙatar kaza, kuma a yi mai. Sannan in an ka zo za a kai musu hari, a ɗauki waya a buga musu, a ce muna nan ta wuri kaza, su bar wurin su shige cikin duwatsu su ɓoye, sai waɗannan sojojin sun gamo yawon bankawarsu, sannan su fito su ɗauki bidiyo su haska ma duniya, su ce ga munan mun fi ƙarfin waɗannan jami'an tsaron ƙasar nan, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. A dawo kuma ya kuma ya Umar, haka aka ta yi. A ba waɗannan yara dama irin wannan kaftin, akwai ire-iren su a cikin sojoji, a zakulo su, Umar, a sa su gaba a eriyoyin ko kuma shiyoyin da wannan abu yake ci yake cinyewa, wallahi za su daƙile shi. A ba su dama, a ba su kayan aiki. Amma don me za ka tura soja, Umar, ka bashi bindiga AK-47 tun ta lokacin Sardauna?
Sannan ka bashi albarushi guda 30 don shi magazine ne ka ɗauka. Sannan ɗan ta'adda yana da magazine guda bakwai ko shidda waɗanda ya loda ma albarusai. In ka yi 30 sau shidda nawa ne? Kusan 180 ko? Shi yana da albarushi 180, wannan soja ko ɗan sanda namu yana da 30. Ko harba a harba ake yi, nawa zai saurin karewa? Duk wanda ke da bindiga, in albarushi ne kare, da shi da mata aure duk ɗaya, don bindiga ta koma sanda, ba ta da wani amfani don ba ka iya harba ta.
Wani abun da ke da daure kai, jim kaɗan kafin mu shigo mu naɗe wannan shirin da kai, mun ga bidiyo ɗin da Bello Turji ya yi, irin makaman da suka haska suna da kuma tanka sojoji guda biyu da suka kama suka ƙona, ana gani suka ƙona, suna rikodin suka ƙona a cikin ya faɗi ma inda yake.
To
Masu irin wannan makamai, har da bindiga za ta iya harba jirgin sama, da bindigogi masu sarrafa kansu, da masu jigidan nan, da dai wasu irin waɗannan makaman, runduna ɗaya, ƙaramar runduna ta soji ba za ta iya tunkarar waɗannan yaran da suna da gasu akan babura da yawan gaske, kuma suna gadara, suna ba da bahasi, kuma a ce jami'an tsaro ba san suke ba, ba san inda suke ba. A'a, an san inda suke, ba iya zuwa ne. Me yasa ba iya zuwa? Shin jami'an tsaro ba su da kayan yaƙi za su murƙushe su ne? Shi ina ma jiragen sama, ina drone wanda zai iya yin wannan yaƙi da sauransu? Wato wannan abun shi ke sai mutane su ta zargin cewa babu shakka akwai sakaci, da gangan aka ƙyale 'yan ta'addan nan suna cin karensu babu baka, domin kamar da kake cewa moriya ce, kamar ciniki ne, shago ne aka buɗe, ana sai da a ciki.
To Umar, inda wannan abu da gaske ake yi, me a ƙarfin sojan jamhuriyar Nijar? Sannan me a ƙarfin tattalin arzikin jamhuriyar Nijar? Yau da suka ga akwai shashanci da mai da ƙasar baya, ai sojoji ne suka zo suka koyi shugaban demokaradiyya, kuma mutanen ƙasa suka yi na'am da shi. Sannan suka daƙile waɗannan abubuwa.
Amma dai har yanzu ana cewa da samun ta'addanci a
Ko ana samun ta'addanci, kai kayan kaɗan ka ɗauki hotonka a ne jamhuriyar Nijar, ka yi amfani da network na wayoyin ƙasarsu, ka ci ga ka kai ne Bello Turji. Ai Bello Turji asalin shi ai ɗan Nijar ɗin nan. Ai hukumomin Nijar suna cewa in ya cika shege ya zo. Ai ya tura yaran shi, wasu 'ya'yan iska daga nan, ai sun shirya yaran shi su je su taimaka don a kawo ma gwamnatin Cani cikas. Daga Najeriya aka kulla wannan abin, suka ƙetare ƙasar. Ina gaya maka, ta cikin shugaban, ta cikin ƙaramar hukuma ta suka hita, suka bi ta wani ƙauye da aka ce ma Basira. Basira ita akan iyaka Sabon Birni da Gidan Rumji Na jamhuriyar Nijar.
na jamhuriyar Nijar.
Ba su shiga cikin Gidan Rumji ba, nan take aka yi musu zoba, ko halbarushi ɗaya ba harba ba. Aka zagaye su, aka karɓe makamansu, aka kama su wajen su 67, aka kai su Niamey, aka yi interrogating nasu. Turji ya hito yana cewa ba Balere ba ne, ba wane ne, bayan ga hoton Balere kuma ya ɗauko wani yaro ya ce Balere ne. Umar, in an ka tashi daƙile wannan abu, an san yadda ake yi, amma ba ɗauki hanyar daƙile shi ba. Kowa in zai hau duro don a zaɓe shi ƙasar nan, zai ce zai kawo ƙarshen matsalar tsaro, kuma ƙarya ne, ba da gaske ba ne.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas da a ce gwamnatin Najeriya ta so ta kama Bello Turji, da tuni ta kama shi. Sannan batun da ake yaɗawa na cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da 24 hours a kamo Bello Turji, wannan batun har yanzu bai fito daga majiya mai ƙarfi ba. Amma duk wani ɗan Najeriya zai so a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da izinin haka, cewar a kamo Bello Turji nan da 24 hours, duba da irin addabar da mutane ya yi. Me za ku ce akan wannan rahoton namu da muke ɗauke da shi? Shin kuma za ku so shugaban ƙasar ya ba da nan da 24 hours a kamo Bello Turji? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing.
Liking ɗinku shi ne zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.